Kyawun ɗabi'a. Saboda haka wannan irin kyawawan ɗabi'u na Annabi alaihi salatu wassalam ne. Sannan malam yake cewa qala Anas, sayyidina Anas yana cewa maltaqama ahadun uzna rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fayunahhi ra'sahu. Wani bai taɓa zuwa wajen Annabi alaihi salatu wassalam zai masa raɗa a kunne ko zai gaya masa magana a kunne ba, Annabi ya janye kansa, bai taɓa yin wannan ba. Duk wanda ya zo, in dai mutum ya zo ya fara gaya wa Annabi kamar zai masa raɗa a kunne, to Annabi baya ɗauke kansa. Malam yake cewa hatta har sai shi wannan da yake maganar yursilal akizu, har sai na'am fayunahi ra'sahu hatta yakuna ar-rajul huwa allazi yunahi ra'sahu, har sai shi wanda ya kawo kan nasa zai gaya masa magana a kunne, sai dai in shi ya janye kansa, amma Annabi baya janye kansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan malam yake cewa ma akaza ahadun biyadihi fayursilu yadahu, wani bai taɓa riƙe hannun Annabi alaihi salatu wasalam Annabi ya saki hannun shi ba. Idan dai mutum ya miƙa wa Annabi hannu ya gaisa da shi ya riƙe shi, Annabi baya sakin hannun mutum. In kaga ya saki hannun mutum, to yake cewa hatta yursil al sai in wanda ya riƙe wannan hannun shine ya saka, amma Annabi zai saki hannunsa ba. Ka san ba irin sabanin mutane ba ne wanda in ka miƙa wa mutum hannu, in ka dan riƙe ma kaɗan ko kila kana so ka gaya masa wani abu kan ka faɗa ma yana ƙoƙarin fisgewa yana miƙa wani, Annabi baya wannan. In ka miƙa masa hannu kowane irin jimawa zai yi, shi ba zai janye hannunsa ba, sai in kai da ka riƙe kai ka sake sai ya janye hannunsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan duka yana daga cikin irin kyawun ɗabi'a na Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma walam yura muqaddaman rukbatayhi bayna yaday jalisin lahu, sannan ba a taɓa ganin Annabi alaihi salatu wassalam ba ko gwiwowinsa ya miƙar da su yana zaune da mutane, ya miƙar da gwiwansa a gaban mutane haka, baya yin wannan sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da aka tambaye sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, aka ce mata kaifa kana kulqu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza kala fi baitihi, yaya ɗabi'un Annabi alaihi salatu wasalam suke idan ya keɓance a gidansa? Sai take cewa alyana nas, wallahi mafi taushin hali mutane ne, duk mutane ba wani wanda ya kai shi taushin hali. Sannan kuma take cewa bassaman don hakan mutum ne mai fara'a, mai sakin fuska, mai murmushi, sannan kuma mai yin dariya. Sannan take cewa walam yura qaddu maddan rijlaihi bayna yaday ashabihi, ba a taba ganin Annabi ya miƙe kafarsa a gaban sahabbansa ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan duka yana daga cikin irin kyawun ɗabi'a da kyawun mu'amala nasa sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ko malam yake cewa wa kana yabda'u man laqiyahu bis salami, Annabi alaihi salatu wa salam yakan fara yi wa wanda ya haɗu da shi sallama. Duk wanda ya haɗu da shi, Annabi alaihi salatu wasalam shi zai fara yi maka sallama. Shi yasa malamai suka ce idan aka yi wa mutum sallama, shi kuma wajibinsa meye? Wajibinsa mayar da wannan sallama. Shi ne malamai suke cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke cewa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan an yi wa mutum sallama assalamu alaikum, to ya mayar da bi ahsana minha. Ahsana minha, in assalamu alaikum aka ce, sai ya ce to alaikum salam wa rahmatullah, ko ya ƙara da wa barakatuhu. Idan kuma ya gaza, ya tsaya iya inda wannan sallaman ta tsaya. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idan aka yi wa mutum sallama ya amsa, in iya assalamu alaikum aka faɗa, kowa yana da lada 10. In wa rahmatullahi ta zo, goma goma kuma still an ƙara goma goma, 20 kenan. In wa barakatuhu ta zo kuma an ƙara 30 kenan. Wannan duka yana daga cikin irin kyawun ɗabi'u na musulunci. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yake gaya mana cewa to haƙƙin waye ne, idan waye ne ya fi cancanta da ya yi wa mutum sallama idan ya haɗu da shi? Annabi yake cewa yusallimu sagairu alal kabiri, ƙarami shi zai fara yi wa babba sallama. Wal maru alal qa'idi, wanda yake zaune, wanda yake tafiya shi zai yi wanda yake zaune sallama. Sannan wal qalilu alal kasiri, waɗanda suke ‘yan kaɗan su ne za su yi wa masu yawa sallama. Sannan kuma warrakibu alal mashi, wanda yake kan abun hawa shine zai yi wa wanda yake tafiya a kafa sallama. Wannan duka irin ɗabi'u ne da hikimomi na addinin musulunci, da irin yadda Annabi alaihi salatu wassalamu yake wannan mu'amala ta zamantakewa. Sannan malam yake cewa wa yabda'u ashabahu bil musafahati, sannan kuma yakan fara miƙa wa sahabbansa hannu wajen haɗa hannu a gaisa.
Yakan miƙa musu hannu ya gaisa da su sallallahu alaihi wasallama. Ba irin ɗabi'unmu na yanzu ba, wanda idan mutum yana da wata daraja shikenan ba za in kama sallama ba sai dai ce maka barka dai, ko kuma ya ɗaga ma hannu, ko kuma shi wai ba za a haɗa hannu da shi ba sai dai kawai ya ɗaga hannu, ba a haɗa hannu da shi. Wannan ba kaiwa matuƙa bane wajen sunnar Annabi alaihi salatu wasalam. Sunnar Annabi shine haɗa hannu. Shi yasa a wani hadisin Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa duk wanda mumini idan ya haɗu da mumini ɗan uwansa suka haɗa sallama hannu suka gaisa, to ba za su girmama duk wani wanda ya shigo wajensa. Sannan kuma wa rubbama yabsudu lahu sawbahu, da yawa ma za ka samu yakan cire tufafinsa ya shimfiɗa wa mutum. Mun faɗa cewa kamar yadda jiya muka faɗa, muka ce Jabir bin Abdullah ba Jabir bin Abdullah bane, Jarir bin Abdullah ɗin nan ne da muka yi magana. Wani gida ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, wajen ya cika, yana leƙowa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli ɓangaren dama, ya kalli ɓangaren hagu, ya ga babu waje ko ina ya cika. Shi kuma Jarir yana tsaye a bakin ƙofa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, sai ya cire mayafin jikinsa, sai ya nannaɗe mayafin, sai ya cilla masa, sai ya tafe wannan mayafin, ya rungume shi, ya dinga gogawa a jikinsa, ya goga a fuskarsa. Sannan sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, akramakallahu kama akramtani, Allah ya girmama ka kamar yadda ka girmama ni. Sai Annabi alaihi salatu wasallam yake ce masa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, iza atahu karimu qaumin falyukrimhu, idan wani mai daraja ko wani jagora na wasu mutane ya zo wajensa, to ya girmama shi. Wannan yana daga cikin irin girmamawa da Annabi alaihi salatu wassalamu yake yi. Sannan kuma ba wai kaɗai iya mayafinsa ba, malamai suke cewa wa yu'sirhu, sannan kuma yakan fifita shi, ya fifita buƙatar wannan wanda ya zo akan buƙatarsa. Bil wisadati lati tahtahu, yakan kasance ma Annabi alaihi salatu wasalam ko akwai wani filo ko wani shimfiɗa a ƙasansa yana zaune a kansa, da wani ya shigo sai Annabi ya sauka da kan wannan shimfiɗan ko filan, sai ya bawa wannan, ya ce masa ya zo ya zauna a kai. Sannan bayan ya bashi ya zauna a kai ma, wa ya'zimu alaihi fil julusi alaiha in aba, yakan matsa masa sai ya zauna akan wannan abin da ya sauka ya bashi ya zauna din idan yaƙi. Sannan kuma wa yukanni ashabahu, Annabi alaihi salatu wasalam yakan yi wa sahabbansa alkunya. Misali irin sunayen nan da ake sawa Abu wane, kamar irin Ummu Salama, Abu Huraira, Abu Abdullah, Abu Huraira, Abu kaza da sauransu, irin wannan kinayoyin duka Annabi alaihi salatu wasalam yakan yi musu. Sannan kuma wa yad'uhum bi ahabbi asma'ihim takrimatan lahum, sannan Annabi alaihi salatu wasalam yakan kira su da sunayensu domin me? Domin ya daɗaɗa musu ransu. Idan wani lokaci ba da alkunya zai kira mutum sunansa na alkunyarsa ba, a'a, sai ya kira ka da mujarradin sunanka saboda ya girmama ka, ya sa ka ji daɗi a ranka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma malam yake cewa wala yaqta'u an ahadin hadisahu, Annabi alaihi salatu wasalam baya yankewa wani zancensa hatta ya tajawwaza fa yaqta'uhu bi nahyin aw qiyamin, har sai idan mutum ya takaita. Wasu malamai kuma suka ce a'a, har sai dai idan mutum ya yawaita zancen nashi ko ya shigo da wani maganar da ba ita ya kamata ya shigo da ita ba, sannan Annabi alaihi salatu wasalam sai ya yi masa hani a cikin wannan ko kuma ya tashi. Wannan duka yana nuna irin kyawawan ɗabi'u na Annabi alaihi salatu wassalam. Wa yurwa, a wata riwayar kuma, binti ha'ihi, sai idan mutum ya gama faɗan maganarsa tas, au qiyamin, ko kuma ya tashi, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya canza daga wannan halin. Wa ruwiya, an rawaito cewa annahu kana la yajlisu ilaihi ahadun, wani baya zuwa ya zauna a wajensa, wa huwa yusalli, yana sallah, illa kaffafa salatahu, sai face Annabi ya sauƙaƙa wannan sallar. Malamai suke cewa sallah da ake nufi a nan sallah ta nafila, ba sallah ta farilla ba. Wato duk lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yake sallah ta nafila, idan ya ga wani ya zo ya zauna kusa da shi, to a take sai Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana da niyan tsawaitawa sai ya sauwaƙa ta wannan sallar, bai zai tsawaita ta ba. Saboda me? Saboda ya saurari wannan wanda ya zo wajen nasa. Kila yana da wata buƙata ce ta kawo shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauwaƙa wannan sallan tashi. Sannan wasu alahu an hajatihi, ya tambaye shi me yake buƙata. Sawa'un malamai suka ce buƙata ta abun da ya shafi abun duniya ko abun lahira, ko menene ya tambaye shi a wannan, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya masa wannan buƙatar tashi, sannan ya ci gaba da wannan sallar tashi da yake yi. Sannan kamar yadda muka faɗa jiya, ba a taɓa tambayar Annabi wani abu ba ya mai da mutum Bai bayar da wannan abun ba. In ma dai ya bashi a nan take, in ma dai ya shiga gida ya ɗauko, in ma dai ya ce ka zauna sai Allah ya kawo, in ma dai ya ce ka je ka ciwo bashi, ni zan biya bashin a kaina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan malam yake cewa fa idza faraga ada ila salatihi, bayan ya gama biya wa wannan wanda ya zo bukatun nashi, sai ya koma ya ci gaba da sallarsa, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana aksarun nasi tabassuman, Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi murmushi daga dukkan mutane, ya fi kowa murmushi, yana da sakin fuska. Sannan kuma wa adyabahum nafsan, sannan kuma mafi daɗin rai, ko a ce mafi sakin fuska daga kowa, mafi daɗin mu'amala akan dukkan halittar Allah, Annabi alaihi salatu wassalam ya fi su. Sai dai malamai suka ce malam yanzil alaihi qur'anun aw ya'izu aw yakhutubu, matikar banda cikin halaye guda uku, wajen guda uku inji malamai. Ma ra'aitu ahadan, ban taɓa ganin wani ba, aksara tabassuman, wanda yake da yawan murmushi, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Bai taɓa ganin wani wanda yake yawan murmushi kamar Annabi alaihi salatu wassalamu ba. Duk inda kaga Annabi alaihi salatu wassalamu yana cikin murmushi, fuskarsa a sake, baya ɗaure fuska, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shehu Ala radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wai tarahu iza ma ji'tahu mutabassiman yaluhu ladayhi nuru ni'mal bawasimi bahiyun habibun lam yakun misluhu qattu min al-urbi wal a'jami madin wa qadimi salati wa sawmi thumma hajji wa umrati zakati wa infaqi li hubbil kawatimi wa mal fakru illa fi ittiba'i Muhammadin wa hubbin wa tawqirin wa madhin wa nazimi. Shehu Ala radiyallahu ta'ala anhu yake cewa tarahu iza ma ji'tahu mutabassiman, idan ka zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ko da yaushe zaka same shi, zaka gan shi yana murmushi, fuskarsa a sake, yaluhu ladaihin nuru, sai kaga wani irin haske yana tashi in ka zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Shine muke cewa a wani wajen Shehu Ala yake cewa wai jabinu Rasulullahi bin nuri yalma'u, shi goshin Annabi alaihi salatu wassalam fuskarsa za ka ga tana tashin haske. Shi yasa sahabbai suka ce wai wani lokaci idan yana magana ana ganin hasken a katangar da take gaban shi, kamar gini ne a gabansa, za a dinga ganin walƙiya tana walƙawa a jikin katangar nan, saboda annuru lazi yakhruju min baini sanayahu, saboda hasken da yake fitowa daga tsakanin haƙoransa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shehu Ala yake cewa ni'mal bawasimi, madalla da wannan hasken da yake fitowa tsakanin haƙoran Annabi alaihi salatu wassalamu idan ya buɗe baki ko yayi murmushi. Sannan yake cewa bahiyun, mai kyakkyawar fuska ne, fuskarsa tana yilki, tana da kyawun gaske. Sannan habibun, masoyi, lam yakun misluhu qattu, kwatankwacin Annabi alaihi salatu wasalam bai taba kasancewa ba. Allah bai taba kasantar da wani irin Annabi alaihi salatu wasalam ba. A wani wajen Shehu Ala yake cewa min awwalid dunya ila akhirid duna faqad kasura al azmanu misl ibn Hashimi, daga farkon duniya har ƙarshen duniya babu wani zamani wanda ya wuce ko wanda zai zo ko kuma wani zamanin da zai iya zuwa da wani kwatankwacin Annabi alaihi salatu wassalam ba. Yake cewa madin, wani zamani da ya shuɗe ko kuma cikin wata halitta da ta shuɗe, wa ƙadimi, ko kuma wata halitta da Allah zai halitta a gaba, ko kuma wani zamani da zai zo a gaba, lam yakun misluhu, ba a taɓa samun kamar Annabi alaihi salatu wassalam ba. Shehu Ala yake cewa saboda haka salati, dukkan sallolina, wa saumi, da azumina, summa haji, sannan dukkan wani aikin haji na, wa umrati, ka haɗa hadda umarata ma baki ɗaya. Yake cewa zakati, har zakkana, wa infaqi, da ciyarwa ta gaba ɗaya na bayar da su ba dan komai ba, li hubbil kawatimi, saboda soyayyar cikamakin annabawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan Shehu Ala yake cewa wai wa mal fakru illa fi ittiba'i Muhammadin. To ai duk wani abun da wani zai yi alfahari da shi, babu wani abun da za a yi alfahari da shi in ba bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba. Shehu Ala yake cewa bayan bin Annabi Muhammadu shine abun alfahari, wa hubbin, da soyayya, wa tauƙirin, da ganin girman Annabi alaihi salatu wassalamu, wa madhin, da yabonsa, wa nazimi, da rera tsara waƙen yabonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka fuskar Annabi alaihi salatu wassalamu take. Sannan kuma malam yake cewa wa an Anasin, hadisi daga Sayyidina Anas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kana khadamul Madina, wa'anda suke masu hidima a garin Madina sun kasance ya tuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, suna zuwa wajen Annabi alaihi salatu wassalamu idan sallal ghadata, Idan yayi sallan asuba, bayan an yi sallan asuba, sukan zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam bi aniyatihim, da ƙwararansu, kowa da ƙwaryarsa, fiha ma'un, a cikin ruwa a cikin wannan ƙwaryar. Fama yu'ta bi aniyatin illa ghamasa yadahu fiha. Annabi alaihi salatu wassalam ba duk ƙwaryar da aka kawo masa da ruwa a cikinta, sai ya dulmuya hannunsa a ciki, sai ya sa hannunsa a ciki, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan kuma suke cewa rubbama kana zalika fil ghadatil barida, wani lokaci ma hakan yakan kasance a safiya ce wanda ana ɗan karen sanyi, amma duk da haka Annabi alaihi salatu wassalamu duk wannan hadiman kowa zai ɗauko ƙwaryarsa da ruwa a ciki ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ya miƙa masa, Annabi sai ya sa hannunsa a cikin wannan ƙwaryar. Saboda me? Yace yuriduna bihi tabarruka, suna nufin neman albarkar Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka kaga kenan ya halarta komai na Annabi alaihi salatu wassalam abun neman albarka sani. Shi yasa kake ganin wasu daga cikin sahabbai idan suka yi wawa ko ture-ture, aka buga wawa na gashin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aski, aka yi ture-ture, jiki aka ji jiki, har wataran Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a dakata, kowa ya shiga layi, a zo a raba musu gashin, a dakatar da jama'a, a zo a bi kowa a bashi gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowa ƙoƙarin sa ya je yana neman albarka da wannan gashin. Sai ka samu su cikin sahabbai suna cewa to in sun mutu ma kar a bawa wani, wannan baya cikin gado, a buɗe idanunsu a saka musu wannan gashin a ciki, a rufe su a cikin kabari, su tashi da wannan a ranar tashin alkiyama, saboda girman Annabi alaihi salatu wassalam. Ya yanayin lokaci? Da ɗan saura kaɗan. Na'am, yawwa, na'am, ya ƙare. Alfaslu sabi'u ashara.
Ya ƙare kawai.
Dakata. To shi kenan, alhamdulillah, Allah ya samu dace. Kuɗan mana diwani kaɗan sai mu ba wa malam ya ɗan mana jawabi. Bismillah.
Sai ku taimaka mana da amshi to. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة
ترقينا إلى
الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
أيا ربي ويا أيا ربي يا كافي بجاه نبينا لترزق بيدا ما يروم وترشدا.
عليه صلاة
الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب لتكفي عنا وكفنا دار سيدي جميع شرور قد قضيت وأيدا.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. ومد صفات من صفاتك سرمدا وكمل لإرفاني وعلمي وسددا.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة إلى الذكر والحب.
ترقينا
وتبصرني والمنتمين لحزبنا مناهج حق الحق دهرا مؤبدا.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. وتهدينا نهج الرشاد أئمة لأهل التقى والفوز جندا مجندا.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. صلاة وتسليم على من سمت به وجميع الورى والصحب والآل أحمدا.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. جميع شؤون الخلق من شأن فيلق وعين وخلخال وضرس ولقلق.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلامي ونقص قد خدمت لذكره بذكر رسول الله آل وأرتقي.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهب. جليل جميل خلقه ذكر ربه بشير نذير رب صديق مصدق.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهب. خليل يمر ربي على حضرة سنا أقاد لبانة الفؤاد الممزج.
عليه صلاة
الله ثم سلامه صلاة إلى الذكر والحب.
ترقينا
ألا ليت شيري كيف آدي عنده فإن له عندي لأحد موسقي.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر حلفت له بذات إني أحبه ودادا سفيا فهو نهجي ومودكي.
والحب. عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والحب. فإنك مهراب الوجود ووجه وإنك باب الوصل للمتحقق.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة إلى ذكر والحب.
ترقينا
وإنك كتم الأنبياء فلا يرى نبي بؤيد المصطفى القرم فيلكي.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة إلى ذكر والحب.
ترقينا
مسيلمة الكذاب حاول كونه شريكا له في الأمر ما هذا مشركي.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة إلى ذكر والحب.
ترقينا
وربي يحق الحق يبدل ضده ولو ساء نور الحق آل تزندكي.
عليه صلاة
الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والحب. فقد جد في تحقيق دعوى وجوده ولكن ربي غالب كل فيلك.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة إلى ذكر والحب.
ترقينا
فهو زبد قد زعزع الله كيده وتبقى منافع الكلائق ترتقي.
عليه
صلاة الله ثم سلامه ترقينا إلى ذكر والحب.
صلاة
وإن قريشا كذبوه وهاربوا فمزق سيف الحق أهل تفسقي.
عليه
صلاة الله
ثم سلامه ترقينا إلى ذكر والحب.
صلاة
أباد جموعا كذبوه وهاربوا أفاد علوم الحق كل مصدق.
عليه
صلاة الله ثم سلامه ترقينا إلى ذكر والحب.
صلاة
قلوه وأزوه أتوا فلم يزل برفق ولين مرشدا كل مبكي.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة إلى ذكر والحب.
ترقينا
فيا ربي فاسلك بي صراط محمد ويا ربي فانصرني على كل مبرك.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والحب. ويا ربي حققني وباسر قلوبنا وصحبي وأحبابي وكل موفق.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والحب. بجاه نبي الحق ثم سحابه عليه صلاة دائما لم تفتك.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والحب. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. Za mu ba wa malaminmu Malam Sale ko akwai wasu ‘yan kalamai ne zai ƙara mana, sannan kuma ya mana addu'a.
An gama, an gama komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi da muna ƙara godewa kasancewar yaron gida Allah ya yi fatahi. Kuma wannan dama shine ake nema a gida ɗin. To Allah ƙara fatahi ɗin. Kuma mun ji dai makarimul akalaki na annabi. Kuma shi idan aka ji makarimul akalaki, so ake a ɗan ɗauki wani daga cikin ɗabi'o'in. Ko da ba za a iya yi nashi 100% ba, 100 bisa 100, to za a ɗauki wani daga ciki don a ɗabbaka. Shi ne amfanin wa'azozin da ake yi duka, don a ji ne a yi amfani da shi. To wannan mun ji, Allah saka da alheri, kuma Allah ƙara masa buɗi, Allah ƙara buɗi a gidan baki ɗaya, Allah ƙara fatahi. Wannan shine abin da ake nema. Makarimul akalaki shine wanda za a zauna da kowa lafiya. Mun ji yadda annabi ya zauna da kowa lafiya, kuma haka ya kamata mu kasance da yara da manya da iyalanmu da kowa. Kada mutum ya shigo gida ya zama ma matansa kamar zaki, suna tsoronsa. To ba za kullum ya shigo a tsoronsa ake. To yaushe za a fahimta? Wanda mun ji a cikin ɗabi'un annabi har zai taya su ma aiki. To wannan duk makarimu akalaki nasa ne. To mu ma mu dinga kwatanta a abin nan, kar mutum ya ga wai dan tana ƙasa da shi, ya zo ya ga abu a jefe ya ce ba zai ɗauke ba sai dai faɗa. Ya ga shara ya ce ba zai gusar ba sai dai faɗa. Kullum akan faɗa ake. Ga kuma shugaban halittan baki ɗaya, shi kuma ga irin yanda ɗabi'unsa yake. Wannan daga cikin irin maganganun da ya yi, akwai wani littafi da ya kawo cewa sallan da yake lalle annabi yakan gaggautar da sallah ma har sai ya tambayi alaka hajatu, kana da buƙata ne? In kana da, in yana da ya biya maka, in ba shi da ya ce to ka dan saurara mashi, ko kuma audu wakilin ma yana sawa, yakan sa wakili ma biya wa mutum buƙata. To Allah saka da alheri, Allah ƙara buɗi, Allah ƙara buɗi. Fatiha, Ayatul Kursi, Salatul Fatihi.
Yau. Sannan kuma bisa umarni za mu ba wa Gwani Sulai ya ɗan taɓa mana karatu Alƙur'ani bisa umarni da aka yi. Bismillah.
Allah saka da alheri. Yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ya saka alkhairi. Malam, a mana addu'a, a mana addu'a.
Allah. Karanci salatu annabi.